Idan ɗan bindiga ya ɗauke ki ya tafi da ki, in ba kuɗi sai ya kashe ki, lala ina ne makomaki? Amma idan malamin bida'a ta irin wannan hanya ya raba ki da Allah da imaninki, ina ne makomar? To shine ai shi yasa muke faɗawa mutane, muke cewa da 'yan bid'a a gari gara 'yan bindiga a gari. Hanya kun gane karatun kuwa? Eh? Eh? Ba ki gane ba? 'Yan bindiga masu kashe mutane, kidnappers, to da malaman bid'a a gari gara 'yan bindiga a gari. Anya yanzu kin gane kuwa? A'a, ba ki gane ba. Eh? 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 Kin gane yanzu? Anya ba ki gane ba. Da 'yan bid'a a gari, wallahi gara 'yan bindiga a gari. Kin san dalili? Yanzu ɗan bindiga a gari in ya zo, gayar abin da zai miki abu biyu. In ya ɗauke ki, ko dai ya kashe ki in bai samu kuɗi ba, ko in ya samu kuɗi ya sako ki. Haka ne? To su kuma 'yan bida'a a gari abin da suke shi ne raba ki da Allah suke. Yanzu idan ɗan bindiga ya ɗauke ki ya tafi da ki, in ba kuɗi sai ya kashe ki, lala ina ne makomaki? Amma idan malamin bida'a ta irin wannan hanya ya raba ki da Allah da imaninki, ina ne makomar? To shine ai. Kin gane yanzu? Sannan yanzu za ku ga cewa hatta su kansu 'yan bindigan da suke zuwa su saci mutane, da Allah wa ke ba su sa'a? Malaman tsubba ne ke ba su layoyi da waye yadda za su samu sa'a ma in sun zo su ɗauki wani. Amma rashin sanin gane abubuwa ne ya sa, saboda ba a gane haɗarinsu ba, sai ku gansu suna zaune a cikin mutane da gidaje da komai, ana ba su aure, ana mu'amala da su, wanda kuma na rantse da Allah sun fi in bindiga hatsari cikin mutane. Yanzu kin gane? To ta haɗa shubuhohi, ta haɗa matsaloli guda biyu. Shi yasa a kuna iya ganin mutum ya faɗa cikin manya-manyan laifuffuka yana yi, amma kuma yana son Allah, yana son manzon Allah. Shi yasa in mutum ya ɗauko abu da sunan addini yana da mugun hatsari. Kuna ganewa? Yanzu akwai ɗaya daga cikin sahabbai da ake ce masa Abdullahi Himar, yana yawan shan giya. A kawo shi a zo a masa haddi gaban manzan Allah. Ranar nan da aka mai haddi, sahabbai suka fusata, suka ce Allah ya tsine mai albarka. Sai manzan Allah ya ce musu la tal'anu, kar ku tsine masa. A wata ruwayar annabi ya ce la tu'inu alaihi shaitan, kar ku taimaka ma shaitan akan shi. Sai ya ce duk da ya shiga wannan halin da kuke gani, fa innahu yuhibbullaha wa rasulahu, yana son Allah, yana son wa. To sai gashi wasu mutane guda uku sun tashi sun je gidan manzon Allah sun tambaya ya annabi yake sallah, aka faɗa musu. Ya yake yin kaza, aka faɗa musu. Mai ruwaya ya ce lokacin da aka gama ba su labari, ka annahum taqalluha, sai suka ga kamar ibadar da annabi ke tayi kaɗan. Sai suka ce ina mu ina annabi, ai ba za mu haɗa kan da shi ba, wa qad ghafara Allahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara. To da suka dawo sai ɗaya ya ce to shi tun da haka ne yanzu zai dinga yin sallah da daddare kullum ba bacci. Ɗaya kuma ya ce to tun da haka ne shi kuma azumi zai dinga har abada ba cin abinci. Ɗaya kuma ya ce to tun da ya fahimci ma zama da mata yana kawo matsala, shi ko aure ba zai ba. Da manzo Allah ya dawo aka ba shi labari ga abin da kowa ya ce, sai ya kira su, sai ya ce musu wallahi na fi ku jin tsoron Allah kuma na fi ku kiyaye dokar Allah. Sai ce na farko dai ina da mata, kun sani. Kenan kun ga wanda ya ce ba zai aure ba, da shi da annabi sun yi hannun riga a nan. Sannan ce na biyu, ina yin bacci da daddare sannan in tashi in yi sallah. Sannan na uku ya ce ina yin azumi yau in ajiye gobe a ci abinci. Sai ya ce to famar ragi ba an sunnati, wanda ya kyamaci karan sunnata to bai tare da ni. To ya aka yi wannan ya sha giya?
Aka ce Allah ya tsine mai, annabi ya ce kakku, yana son Allah da manzan Allah. Ya aka yi wa'annan suka ce za su dinga yin sallah, wannan ya ce zai azumi, da Allah da sallah da azumi ba abu ne mai kyau. Wannan ya ce shi ko aure ba zai mai ba dan ya samu damar ya bauta ma Allah. Amma annabi ya ce ba sa tare da shi, saboda shi wannan dama da yake ya yarda laifi ne. To su kuma wa'annan da an bansu sun ɗauko sun fara, to za su ɗauko shi ne da sunan wa? To duk kuma 'yan bida'a haka suke zuwa, suke je su ɗauko mutane abu da sunan addini, su zo su yi ta wahalar da mutane a ciki. To na daga cikin matsalar mutu'a.